Masu tsaro, tun daga ɓacewar muhimman jiragen leƙen asirin Amurka a sararin samaniyar Iran zuwa wata sabuwar takaddama tsakanin Amurka da China kan takunkumin Iran, wani sabon shafi aka bi a rikicin Gabas Tsakiya wanda ka iya sauya yanayin rikicin baki ɗaya. Masu sauraro, ku gyara zama domin wannan rahoto na da matuƙar zafi sosai. Amma kafin mu shiga cikin rahoton daki-daki, wani sabon kamfani mai suna MI Real Estate ya kawo muku wata kyakkyawar dama ta mallakar fili cikin kwanciyar hankali a sabuwar Abuja Estate. Wani ingantaccen wuri mai kyawun tsari da ke Langel DDD a jihar Kano kusa da Janguza. Wannan kamfani ya ba ku damar mallakar fili cikin tsarin biyan kuɗi kaɗan-kaɗan, wato Easy Buy. Za ku iya mallakar filin da ya kai girman 40 by 40 da deposit ɗin ₦200,000 kacal, sannan ku riƙa biyan naira dubu ɗari ɗari tsawon wata 27. Sannan za ku iya mallakan wanda bai kai shi ba, wato 20 by 40, da deposit ɗin ₦100,000 kacal, sannan duk wata ku riƙa cika naira dubu hamsin hamsin har tsawon watanni 27. Babu shakka wannan wata dama ce mai kyau ga duk mai son mallakar fili ba tare da ya cire maƙudan kuɗaɗe a lokaci guda ba. Ku maza ku kira waɗannan lambobi domin yin booking kafin ya ƙare. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, shin Iran ta harbo wani jirgin leƙen asirin Amurka kula da sararin samaniya ne? Mun fara da wannan tambayar ne sakamakon wani kamfanin yaɗa labarai na RT News ya bayyana cewa bisa ga dogaro da hotunan na'urorin radar jiragen sama, wani jirgin Amurka ƙirar E-3C Sentry AWACS ya ɓace kan na'urori yayin da yake shawagi a sararin samaniya a mashigin ruwan Hormuz, wurin da ke ci gaba da kasancewa mafi haɗari a faɗin Gabas Tsakiya. Rahoton ya bayyana cewa wannan jirgi na rundunar sojojin Amurka mai aikin gano barazana da bayar da gargaɗi da wuri ya aika wani kiran neman ɗauki na musamman mai lamba 7700 kafin ya ɓace baki ɗaya akan na'urorin rada. Wanda masu sauraro, wannan lamba ta 7700 tana nuni ne da wani matsanancin yanayi na gaggawa a cikin jirgi da ke buƙatar ɗauki ba tare da ɓata lokaci ba, gami da bashi fifikon sauka daga wajen masu kula da zirga-zirgar jiragen sama. Wannan sako na neman ɗauki da aka sani a matakin ƙasa da ƙasa ana amfani da shi ne a waɗansu yanayi da suka haɗa da lalacewar inji, matsalar lafiya ta gaggawa, ko kuma jirgin ya samu hari a fagen yaƙi. Sai dai kuma har yanzu ba a san ainihin abin da ya jawo wannan matsalar ba, kuma babu wani ƙarin bayani da aka fitar game da wannan lamari zuwa yanzu. Hakan ya sa har yanzu ba a iya tabbatar da ainihin halin da jirgin yake ciki ba, wato jirgin na E3 Sentry AWACS na Amurka. Wanda masu sauraro, idan ba ku manta ba, kamar yadda muka bayyana muku a baya, wannan jirgi na AWACS shine kashin bayan ayyukan sojojin Amurka a yankin Gabas Tsakiya. Yana aiki ne a matsayin idon sojoji a sararin samaniya, inda yake samar da muhimman bayanan leƙen asiri da kuma ba da damar isar da umarni ga dakarun Amurka. Rundunar sojin Amurka ta aike da wannan jirgi na E3 Sentry G AWACS zuwa Gabas Tsakiya domin tallafawa ayyukanta da kuma sa ido a sararin samaniyar yankin. Wanda zuwa yanzu jirgin na ci gaba da ayyuka a yankin Gabas Tsakiya a daidai lokacin da ake ci gaba da samun ɗarɗar na soji tsakanin ƙasar Iran kuma ƙasar Amurka. Wanda wannan jirgi na AWACS na iya sa ido a fagen dagar da girmansa ya kai murabba'in mil 120,000 tun daga ƙasa har zuwa sama. Wannan ya mai da shi wani muhimmin makami na gano duk wata barazana da kuma bin diddigin abubuwan da ba a yarda da su ba. Sai dai wannan jirgi na E3 ba wai kawai yana aiki a matsayin ɗan leƙen asiri ba ne, yana kuma yin aiki a matsayin wata babbar cibiyar bayar da umarni daga sararin samaniya. Yana iya bin diddigin ɗaruruwan abubuwa a lokaci guda, tun daga jiragen sama har zuwa makamai masu linzami har zuwa manyan jiragen yaƙi marasa matuƙa da kuma abubuwan da ke kan ƙasa kamar tankunan yaƙi. Ma'aikatan da ke cikin jirgin na iya isar da saƙo nan take ga kwamandojin da ke bayan daga da kuma jiragen ruwa, sannan da sauran makaman yaƙin Amurka da ke yankin. An fara amfani da wannan jirgi tun a shekarar 1977, kuma jirgin ya kasance mai matuƙar muhimmanci a ɓangaren ayyukan leƙen asirin Amurka a sararin samaniya tsawon shekaru da dama. Rundunar sojin saman Amurka ta ba da bayanan cewa ana sa ran wannan jirgi zai ci gaba da aiki har zuwa shekarar 2030. Sai dai tuni wannan nau'in jirgin ya fuskanci hari a lokacin da ake tsaka da rikicin Iran. Rahotanni sun nuna cewa akalla Iran ta tarwatsa jirgin E-3G Sentry AWACS guda ɗaya a wani hari na jirage marasa matuƙa ƙirar Shahed da aka kai sansanin sojin saman Prince Sultan da ke ƙasar Saudiya, wanda hakan ya zama ya yi wa ƙarfin leƙen asirin Amurka naƙasu sosai.
Wanda a yanzu wannan sabon lamari na ɓacewar jirgin daga na'urar rada a mashigin ruwan Hormuz ya sake haifar da sabbin tambayoyi masu muhimmanci. Shin matsala ce ta na'ura ko dai Iran ce ta sauke shi ƙasa cikin shiru? Yanzu bari mu duba sabon rikicin ƙasar China da kuma Amurka. Masu sauraro, fadar gwamnatin Beijing ta mayar da martani mai zafi biyo bayan barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na ƙaddamar da yaƙin tattalin arziki akan Iran da kuma ƙasashen da ke gudanar da kasuwanci da Iran. Wanda a matsayin goyon baya ga Trump, sakataren baitulmalin Amurka wato Scott Bessent a ranar 20 ga watan August ya yi kira ga Beijing da ta shiga sahun Washington a sabon kamfen ɗin Amurka na matsawa Tehran nan ba ta fannin tattalin arziki da kuma sanya mata takunkumin killacewa. Wanda wannan buƙata ta zo ne bayan rushewar tattaunawar da aka yi da nufin sake buɗe mashigin ruwan Hormuz da kuma kawo ƙarshen rikicin da ya shafe wata 6 ana tafkawa. Sai dai amma China ta yi fatali da wannan buƙata. Maimakon haka, fadar Beijing ta kira da a kwantar da hankali a bi hanyar diflomasiyya. Ku ɗan saurari wannan. Ƙaƙaba takunkumi da kuma matsin lamba daga ƙasashen waje ba zai taimaka wajen warware wannan matsalar ba. China na kira da babban murya ga dukkan ɓangarorin da abin ya shafa da su ɗauki matakin da ya dace kuma wanda zai amfane su. Sannan su nemi maslaha ga wannan batu ta hanyoyin siyasa da diflomasiyya da aka amince da su a matakin ƙasa da ƙasa. Dangane da alaƙar da ke tsakanin Koriya ta Arewa da Amurka kuma da kuka ambata, ba da wani takamaiman bayani a halin yanzu. Don haka ba zan iya cewa komai ba akan wannan batu. China a shirye take tsaf domin yin amfani da damar karɓar bakuncin taron shugabannin tattalin arziki na OPEC na wannan shekara don yin aiki kafa da kafa da dukkan ɓangarorin da abin ya shafa, gami da ƙawayenmu na Koriya ta Kudu, domin haɓaka ci gaban al'ummar yankin Asiya da tekun Pacific da ma duniya baki ɗaya. Dangane da takamaiman batun da kuka taso da shi, za mu fitar da ƙarin bayani a lokacin da ya fi dacewa. Sai dai masu sauraro, wannan batu ya samo asali ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya zayyana tsare-tsaren da zai amfani da su domin killace Iran da ƙawayenta na kasuwanci a shafinsa na Truth Social. Cike da takaicin rashin samun biyan buƙata a tattaunawar da aka yi, Trump ya kaddamar da abin da ya kira farmakin tattalin arziki mafi muni da ba a taɓa ganin irinsa kan Iran ba. Sannan ya bayar da wani kakkausan gargaɗi inda ya ce duk wata ƙasa da ta bari cibiyoyinta na hada-hadar kuɗi, harkokin kasuwanci, filayen jiragen sama ko hukumomin gwamnatinsu suka samar da wata kafar numfashi ga Iran, to tabbas za su fuskanci mummunar asarar tattalin arziki. Shugaban na Amurka bai ambaci sunan kowace ƙasa ba, amma akwai wata babbar ƙasa guda ɗaya da ta fito fili a cikin wannan batun, wato ƙasar China. China na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi sayan man fetur ɗin Iran, kuma ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa hulɗar kasuwanci da Tehran ɗin. Hasali ma, a cewar bayanan shekarar 2025 daga kamfanin binciken Kpler, China ce ta sayi fiye da kashi 80 cikin 100 na dukkan man fetur ɗin da Iran ta fitar a cikin jiragen ruwa. Wannan bayani ya sanya fadar Beijing kai tsaye a cikin ainihin tarkon sabon kamfen ɗin Amurka na matsin lambar tattalin arziki. Sannan wannan shi ba ne karon na farko da Amurka da China ke gwabzawa kan batun man fetur ɗin Iran. Tuni dai Washington ta kakaba takunkumi kan wasu ƙananan matatun mai da ƙananan kamfanonin China da dama tun bayan da Amurka ta ƙaddamar da yaƙi kan Iran a ƙarshen watan Fabrairun da ya gabata. Amma kawo yanzu Washington ta kauce wa sanya takunkumi akan manyan bankunan China da ke bayar da tallafin kuɗi domin yin wannan kasuwancin. Beijing ta fito fili ƙarara a watan Mayun da ya gabata inda ta sanar da dukkan kamfanoninta na cikin gida da kada su amince da tsarin takunkumin da Amurka ta sanya wa wasu matatun mai guda biyar na ƙasar. Sai dai tambaya a yanzu ita ce, shin me zai faru idan Trump ya yi yunƙurin afkawa ƙasar China? Masu sauraro, a cewar Erica Downs, wata babbar jami'ar bincike a cibiyar nazarin makamashi ta duniya da ke Jami'ar Columbia, Beijing na da ƙarfin mayar da martani, kuma ɗaya daga cikin manyan makamanta na iya zama hana fitar da ma'adananta masu daraja zuwa ƙasashen waje. Ta ce ba ta ganin China za ta rage yawan kayayyakin da take shigowa da su daga Iran zuwa zero, inda ta ƙara da cewa a duk lokacin da Washington ta sanar da wani sabon takunkumi, cibiyoyin da ke hannu wajen sarrafa man Iran zuwa China suna ci gaba da gano sabbin hanyoyin kaucewa takunkumin. Sannan kuma akwai wata kyakkyawar alaƙar haɗin gwiwa kan kasuwanci tsakanin China da Iran, wacce ta ginu akan sayen ɗanyen man fetur akan farashi mai rahusa gami da haɓaka tattalin arzikin Iran ɗin. Amma a cewarta, da gangan China ta guji ƙulla wata alaƙar soja a fili a hukumance da Tehran. Maimakon haka, ƙasashe biyun suka mai da hankali wajen ƙulla muhimmiyar alaƙar tattalin arziki da take da irinta da ƙasashen Larabawan da ke yankin. Ƙasashe biyun suka kuma sanya hannu kan wata yarjejeniyar haɗin gwiwa ta shekaru 25 wacce ke da nufin zuba biliyoyin daloli a fannin gine-ginen ayyuka a cikin Iran da ma wasu abubuwa masu matuƙar muhimmancin gaske. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.